والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على أفضل خلق الله صلى الله عليه وسلم. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala. ‘Yan uwa musulmi, jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala shine wajibin dukkan wani mutum mai imani. A ɓangaren da ya shahi tsoron Allah, babu wata gaba wadda take da mahimmanci a cikin gangan jikin ɗan adam gaba ɗaya sama da abin da ya shahi zuciyar shi. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana ambata cewa lalle a cikin gangan jikin ɗan adam akwai wata gaba. Wannan gaba idan ta gyaru, ta daidaitu, to wannan ɗan adam zai zamanto daidaitaccen mutum ne, nagartaccen mutum ne. A dukkan lokacin da ya zamanto wannan gaba ta lalace, to wannan ɗan adam in ya lalace. ‘Yan uwa musulmi, al'amarin ɗan adam wani al'amari ne wanda yake da girma, sha'anin shi sha'ani ne wanda yake da girma. Sannan kuma ɗan adam wani sirri ne daga cikin sirrin Ubangiji subhanahu wata'ala. Allah ya halicci ran ɗan adam saboda hikimomi masu yawa. Don haka wannan ran a karan kanta ita kaɗai tana shirye akan dukkan aikata wani aiki wanda yake na alheri, kamar yadda wannan ran ta ɗan adam dai ɗaya ɗayan ran nan hallau idan aka ɗora ta akan hanya wanda yake ba daidai ba, a nan ma za a same ta cewa tana shirye don ta yi wannan aiki. Don haka Allah subhanahu wataala ya ja hankalinmu cewa qad haƙiƙa aflaha man zakkaha, ya rabauta duk mutumin da ya tsaftace zuciyar shi, ya zamanto ka wanke zuciyarka, ka ɗora ta akan abin da yake bin Allah subhanahu wataala ne. Sannan Allah ce wa qad khaba, haƙiƙa ya taɓe, yayi asara mutumin da ya zamanto ya dirmiyar da zuciyar cikin saɓon Allah subhanahu wataala. Yan uwa musulmi, kenan zukata guda biyu ne, in ma ya zamanto zuciya nagartacciya ko kuma ya zamanto zuciya ce wadda take lalacacciya. A daga cikin abin da zai taimaka wa ɗan adam akan ya zamanto ya tsaftace zuciyar shi, ta zamanto lahiyayya, batta da matsala, abubuwa ne kamar haka. Abu na farko shine tabbatar da kaɗaita Allah subhanahu wata'ala a cikin bauta, wanda wannan shine asalin abin da zai sa zuciyar ɗan adam ta zamanto ta samu nagartuwa, ta samu tsafta, ta samu tsarkin da za ta iya fuskantar Allah subhanahu wata'ala. Dukkan aikin da ɗan adam zai aikata, kowane irin aiki ne, idan zamanto wannan zuciyar tashi babu ɗayanta Allah, to wannan aikin sunan shi wahala. Da haka wajibi ne abu na farko mutum ya ɗayanta Allah, wanda shine manufa ta Ubangiji subhanahu wata'ala wajen halittan ɗan adam gabaki ɗaya, da ɗan adam ɗin da aljanin gabaki ɗaya. Allah ya halicce mu, ya zuba musamman ban ƙasa don manufa guda ɗaya, ita ce mu ɗayanta Allah subhanahu wata'ala a cikin bauta. Allah ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sai dan su bauta mini. Wannan bauta ita ce ɗayanta Allah subhanahu wata'ala a cikin bauta. Da haka ‘yan uwa musulmi, ba yanda za a yi ɗayanta Allah ya tabbatu a cikin zuciyar mutum har sai lokacin da ya ƙaurace wa duk wata shirka mai girma da dukkan wata shirka ƙarama da dukkan wasu ababen da suke da alaƙa da bid'o'i a cikin da suna addini da abin da yake kuma saɓan Allah subhanahu wata'ala. La siyama abin da yi hatsari babu kamar ashirkul akbar sannan ashirkul asgar. Saboda duk lokacin da mutum ya zamanto yana sanya wa Allah subhanahu wata'ala abokin tarayya a cikin bauta, to wannan bawa bayyada wani sauran alheri a wajen Allah subhanahu wata'ala. Wannan mutumin ya ruguje kanshi da kanshi. Da haka duk abin da ke shirka ce ga Allah, kiran wani Allah a cikin abin da babu wanda yake sai Allah, irin sihirce-sihirce wanda a ƙasar nan an maida su wani abu wanda yake abin alfahari, ko kuma duk wanda yake ji ya ɗan ɗaukaka, ya zamanto ma'aikaci ne, ya zamanto ɗan kasuwa ne, ya zamanto wane ne, sai kaga cewa so da yawa iya da alaƙa da irin waɗannan ababen da suke sihirce-sihirce. Bal hasali ma wani yana gama kamar wani kaso ne a cikin addini. To waɗannan duka wajibi ne mutum ya nisance su. Wannan abin shi zai sa zuciyarka ta zamanto zuciya ce nagartacciya. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu daga cikin abin da zai tsaftace zuciyar ɗan adam shine abin da ya shahi addu'a. Ɗan uwa musulmi, addu'a makulli ce ta samun tsarkakan zuciya, saboda dukkan wani alheri duniya da lahira yana nan a kulle da abin da ya shahi addu'a. Kai Umar ibn Khattab ya kasance yana roƙon Allah, ya Ubangiji, idan an rubuta sunana cikin 'yan wuta, ya Allah ka sauya ni, ka sa ni daga cikin 'yan aljanna. Ta wace hanya? Ta hanyar addu'a. Da haka addu'a makami ce ga dukkan mutum mai imani. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake cewa ku sani addu'a'u, ya ce huwal ibada. Ita addu'a ita ce ma bautan Allah ka cokam. Duk abin da mutum zai yi ya sanya Allah subhanahu wata'ala a gaba ta hanyar baiwa Allah zaɓi, ta hanyar roƙon Allah ya sahale abin, ya sauƙaƙe shi, ko me kake nema a cikin rayuwanka. Da haka addu'a ita ce makullin alheri duniya da lahira. Kakka yi wasa Ko ɗagin ƙafa game da abin da ya shahi addu'a. Lokutan ka ka ɗauke su ka riƙa ɗaga hannu kana roƙon Ubangijinka, Allah sauƙaƙe maka al'amura, Allah ya sanya lunwashin nan da kake kawai a duniya ya zamanto an rabu lahiya. Wanda ba ƙaramin gata ba ce wanda ɗan adam zai ma kanshi ta hanyar roƙon Allah subhanahu wataala. Ga fitintunu kala kala, ga abubuwan da ba zato ba tsammani, ko a mahaliki ba tsammanin za a yi, sai ka ga ya zo ya faru da mutum. Kuna makamancin wannan, kana buƙatuwa zuwa ga ka riƙa ɗaga hannu kana roƙon Allah, Ubangiji ya rufa maka asiri. Wannan zai sa ka samu tsarkakan zuciya, zuciyarka ta zamanto zuciya ce tsaftatacciya. Sannan a cikin addu'a akwai kariyan zuciya, sannan akwai nuna kasawa, akwai nuna gajiyawanka da nuna cewa kana buƙatuwa zuwa ga Allah subhanahu wataala. Shi yasa zaka ce la haula wala quwwata illa billah. Ya Ubangiji, ban ni da ƙarfi, ban ni da dubara sai zuwa gare ka. Na ɗauki kaina ka cokam, ya Ubangiji, na ba da zuwa gare ka. Allah, ka ɗora ni akan abin da yake shine daidai a cikin abin da zan faɗi, a cikin kai kawon da zan yi, da dukkan wata mu'amala da za ka yi, ya zama to ka sanya Ubangiji shine a gaba. Wannan kuma ta hanyar me? Ta hanyar addu'a. Mutum nawa zaka samu cikin gajiya a rayuwa, cikin wahalhalu, waɗanda ya kamata, bal hasali dole ne akan shi ya ɗaga hannu ya nemi ɗauki daga wajen Allah, amma sai kaga ya bar wannan hanyar. Saboda me? Saboda rashin sanin Allah. Yana ga cewa barace-barace da zai yi, ko kuma a kukan shi da zai kai waje kaza, wannan abin shine zai magance mishi matsala, alhali ya bar abin da ya kamata ya je ya kama wani abu wanda yake na daban. Da yawa akwai wannan. Sa kanka ƙasa, ikuka, ka roƙi Ubangiji: ya Ubangiji, matsala kaza Allah ka yaye mini ita, damuwa kaza Allah ka yaye mini shi, ya Ubangiji, matsala da nake fama da shi a cikin iyalin Allah ka yaye mini shi, ya Ubangiji kaza ka. Kana da dama, babu wata dama da ɗan adam ya samu a cikin rayuwar sama da addu'a. A ce kai ne za ka ma Allah magana kuma Allah ya saurare ka. Wace gata ta kai wannan gata? Yanzu duk wani martaba da ake gani a duniya, a ce wani iya da daman ganawa da wani, har ka ga a cikin al'umma ana mishi wani kallo na musamman, ana wani girmama shi saboda wannan abin da yake na alfarma. Alhali ga ƙofa buɗaɗɗiya, duk lokacin da ka nace ka gwada ƙwawa akan roƙon Allah, ƙara samun kusancin Allah subhanahu wataala kake. Allah yake cewa bawa na ba zai kiraye ni ba, Allah ce sai na kiraye shi. Allah ce fazkuruni azkurukum, ku kiraye ni, Allah ce zan kiraye ku. Ba wani protocol, ka kiraye Allah, Allah zai kiraye ka. Wace gata ta kai wannan gata? Wani daraja ya kai wannan daraja? Kuma wannan abin kana ƙara yin shi, wallahi za ka riƙa samun wani gamsuwa na musamman a cikin zuciyarka. Da haka bawa ya zamanto yana roƙon Ubangiji. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, kaga yanda Ubangiji subhanahu wataala yayi da rayuwar shi tun yana yaro ƙarami, aka turo mala'iku suka tsaga ƙirjin, suka huddo zuciyar, suka wanke ta, a cikin hadisi ingantacce, suka maida ta. Amma gashi yana roƙon Allah cewa Allahumma, ya Allah, ati nafsi taqwaha, Allah ka arzuta zuciyata da jin tsoronka, wa zakkiha, Allah ka tsaftace mun zuciyata, anta khairu man zakkaha, kai ne mafi alherin wanda zai tsaftace mun zuciyata. Ya Ubangiji, anta waliyuha wa maulaha, Allah kai ne majibincin lamarin zuciyata, Allah kai ne waliyin zuciyata, ya Ubangiji ka tsaftace mun ita. Idan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, wanda ghafara Allahu lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhara, ina gani ko kai ko mu gabaki ɗaya, mu ya kamata mu haka. Allahumma ati nafsi taqwaha wa zakkiha wa anta khairu man zakkaha, anta waliyuha wa maulaha. Ya da kyau mutum mai imani ya riƙa maimaita haka, hadisi ne ingantacce. Abu na uku daga cikin abin da zai tsaftace zuciyar dan adam, wanda kuma shine abin da yake wajibi akan mutum, kaga cewa zuciyarka ta tsaftatu, shine Alqur'ani mai girma. Qur'ani shi yake tsarkake zuciya, ya zamanto ya wanke ta fes. Suna ba da labarin wani dattijo da shi da ɗan shi, sai ya ɗoki kwando mai datti sai ya bashi, sai ya ce je ka ɗauko ruwa. Sai ya ce haba baba, ya za a yi wannan kwandon ya ɗauko ruwa? Ya ce kai dai je ka ɗauko ruwa. Yaro ya ta yi kunna famfo, ya yi ta zuba, ba abin da ya ɗauko. Ya sake komo wajen mahaifin shi, ya sake bashi wannan kwando, ya ce je ka ɗauko ruwa. Ya sake koma, ya komo, sai ke cewa abin da nake so in karantar da kai ɗana, ya ce wannan kwandon lokacin da kai tahiya ta fari da shi a haka yake? Ya ce a. Da ka komo na biyu a irin siffan fari yake? Ya ce a. Da ka komo na uku akan siffan na biyu yake? Ya ce a. Ya ce to haka ƙur'ani yake ma zuciyar ɗan adam. In ka karanta ya wanke ta, in ka sake komowa ya sake wanke ta, in ka sake komowa ya sake wanke ta. In ya zamanto haka ne ɗabi'arka da da'abinka, karanta ƙur'ani da maimaita shi kullum, zuciyarka ƙara wankuwa take fes, za ka zamanto tsakaninka da Ubangiji bakka da wata damuwa, bakka da wata matsala. Ƙur'ani mai girma shine mamba maɓuɓɓuga na dukkan wani alheri. Abdullahi ibn Abbas yake cewa Ku sani Allah ya lamunce muku idan kuka bi Ƙur'ani kuka karanta shi cewa ba za ku ɓace ba a nan gidan duniya, sannan gobe kiyama ba za ku tsiyata ba. Ni Allah ke cewa? Famanittaba'a hudaya. Allah ce duk wanda ya bi shiriyata, wanda shine Ƙur'ani, ba yanda za a yi ɓace, wala yashqa, kuma ba zai tsiyata ba. A nan duniya babu zancen ka ɓace, a gobe kiyama bakka cikin damuwa. Wannan asar ne daga Abdullahi ibn Abbas. Al'allama Ibn Qayyim yake cewa Qur'ani huwa shifa'u tam, ya ce waraka ce cikakka min jami'il adwa, daga dukkan wani cuta da ka sani, na zuciya ne, na gangan jiki ne. Karanta Qur'ani da yaƙini, Ubangiji subhanahu wataala zai baka lahiya. Ka sani cewa ɗan adam Allah bai karrama shi da wani abu ba sama da Allah ya karrama bawa da tilawa Alƙur'ani mai girma, yawan karanta shi, sannan kuma karantawa tare da tadabburi, kana karanta kana hararo ma'aki, sannan kuma kana ƙoƙarin aiki da abin da ka karanta. Babu wani rabo a duniya wanda ya wuce wannan. Daga cikin abin da zai tsaftace zuciyar ɗan adam shine bin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Annabi Muhammad sallallahu alaihi alheri ne Allah mai girma da buwa ya aiko zuwa ga duniya. Da haka duk wanda ya bi shi zai samu tsaftatuwa. Yanda manzon yake nagartacce, kai ma da izinin Allah zaka kyasta daga wannan hasken na nagarta, kai ma ka zama mutum ne wanda yake nagartacce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah yake cewa akan sha'anin shi: laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Allah ce kuna da abun koyi kyakkyawa tare da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ga dukkan mutumin da ya yi imani da Allah, yake ƙaunar rahamar Allah, mutumin da ya yi imani da cewa lalle akwai gobe kiyama. Yan uwa musulmi, abu na biyar daga cikin abin da zai taimaka wa mutum ya samu tsarkaka da tsaftatuwa na zuciya, ka zamanto kana da zuciya lahiyayya, shine mutum ya zamanto yana ƙoƙari wajen aikata ayyuka na da'a ga Allah subhanahu wataala. Duk abin da ke bautan Allah ne, kar a barka a baya. Kar ya zamanto kana jan kafa kana nawa, a ka zamanto ku ne a gaba gaba. Duk abin da za a yi na bautan Allah wajibi ne a gare ka ka zamanto a gaba gaba. Wannan zai taimaka maka zuciyarka ta zamanto zuciya ce nagartacciya, tsaftatattar zuciya wadda ba ta da wani damuwa. Ubangiji subhanahu wataala ya ambata haka, lalle duk mutumin da ya zamanto ya ba da himma game da abin da ya shahi bautan Allah, ayyukan da'a, to wannan Allah zai shiryar da shi hanya mafi dacewa. Wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin. Abu na gaba, abu na shida, shine mutum ya zamanto a cikin rayuwa, zuciya wani abu ne wanda tana buƙatan aiki jajjawur akan kowa. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake cewa an nuna mishi gidan aljanna, sai ga an kewaye aljanna da abin da ran ɗan adam yake so, afwan, da abin da ran adam baya so. Duk abin da ran adam yake kyama, sai ga an kewaye aljanna da wannan abubuwa. An nuna mishi gidan wuta, sai ga abin da ran ɗan adam yake so da shi aka kewaye gidan aljanna. Idan ka biya ma zuciyarka abin da take so, ashe makullin gidan wuta ne. Idan ka saba ma zuciyarka akan abin da take so, ashe makullin gidan aljanna ne. Da haka wajibi ne mutum ya yi gwagwarmaya a cikin rayuwar shi don ya ga cewa zuciyar shi ya tsabtace ta, ta zamanto nagartacciyar zuciya. Daga cikin abin da zai taimaka maka akwai zikrul maut. Ka riƙa tuna mutuwa, ka tuna cewa za a zo wani lokaci babu kai, wanda wannan kuma yanzu ne ko in an jima babu wanda ya sani sai Allah. Duk dabarun da za a yi, da duk kai kawon da za a yi, da duk yadda za a kula da lahiyar, a kai a kawo, ana ta abubuwa, amma idan Ubangiji ya kadarta ƙarshen rayuwar ta zo, kar tana zuwa ta ya za kai. Shi ne Allah ce walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirtawa rai idan ajalinta ya zo. Rai mutuwa, rai ya lokaci ya kare, kawai ta ya za kai. Babu shakka akan wannan. Sannan babu wani mataki a rayuwa da za a ce mutum ya taka shi baya mutuwa. Sannan babu wasu shekaru da za a ce sai ka kai su tukun ake maka tsammanin mutuwa. Babu wannan. Babu wani tabaka a cikin mutane, wani category daga cikin mutane wanda baya mutuwa. Yaro ya mutu, matashi ya mutu, tsoho ya mutu, kowa zai mutu. Mai mulki ne, ma'aikaci ne babba, mai kuɗi ne, mai mine ne, kowa zai mutu. Al-mautu babun wa kullu nasi dakhiluhu, man lam yamut bisayfi mata bi ghairihi, ta'addadat al-asbab wal maut wahidu. Yake cewa kullu ibn unsa wa in talat salamatuhu yawman ala alati al-hadba mahmulu. Mutuwa gaskiya ce kuma tabbasa ta riski kowanne ɗaya daga cikin mu. Yaushe ne ba wanda ya sani. Wannan ya ishi ɗan adam ƙalubale na ƙarshe a cikin rayuwa. Yaushe za ka mutu baka sani ba, baka san yaushe za ka mutu, kuma sai ka mutu tabbas, babu makawa sai ka mutu. Ka tuna inda za a saka, ka tausaya wa kanka, ka aikata ayyuka managarta. Wannan zai taimaka maka akan bauta wa Allah. Da haka zikrul maut wani abu ne wanda ya gagari al'ajiyal, dukkan wani al'umma da aka yi a duniya mutuwa ta gagare su.
Ta gagare su. Duk kahurcin mutum ya yarda mutuwa zai. Me zai biyo bayan mutuwa? Allah rahama asiri. Allah yake cewa aina ma takunu, duk inda kuke, yudrikumul maut, wallahi mutuwa sai ta riske ku. Walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kun zamanto a cikin gidaje da aka gina da siminti da ƙarhe da wane ne, wallahi haka malakul maut zai zo ya kutsa ya je ya amso ranka ya dawo. Yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Mahuta ɗaya ne, mu zamanto mutanen kirki kafin Allah kadarta mana mutuwa. Abu na bakwai daga cikin abin da zai taimaka wa ɗan adam akan ya zamanto nagartaccen mutum shine mutum ya zamanto yana da abakai waɗanda za su taimaka mashi akan bin Allah. Duk mutumin da ka lura cewa duniya ce a gaban shi, ka raba kaya da shi, ka mishi nasiha gwargwadon da zaka iya. Idan haka ya gagare ka, wallahi ka raba kaya da shi. Duniya ce zawwa kai da babu kai kuma muciya za ka yi. Hal ata alal insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an mazkura. Dan me zaka zo ka yarda wani ya lalata maka rayuwa? Ka lura abakantaka da wani matsala ne, ku rabu. Ka mishi nasiha in zaka iya, idan ba zaka iya ba, yana fama ya jaka, rabu da shi. Ka samu mutane za su taimaka maka akan bin Allah. Wannan wajibi ne akan mutum musulmi. Iya daga cikin abin da zai sa zuciyarka ta zama to nagartacciya ce. Yan uwa musulmi, iya daga cikin abubuwan da za su taimaka wa zuciya ta zama to nagartatta, kar ka zama to mutum mai girman kai da jijji da kai da ɗagin kai. Ka riƙa nuna cewa kai kaza ne, kai kaza ne, kai kaza ne. Wani magabaci yake cewa ajaban li'amri ibn adama, ya ce kayi mamakin al'amarin ɗan adam. Yace ya takabbar wa qad kharaja min majra al-bawl marratayn. Yana girman kai, yana daga kai, yana nuna ni kaza. Yace daga inda hutsari yake hutowa guda biyu ɗan adam ya zo duniya, mani da aihuwa. Me ne girman kai? Girman kai iya daga cikin abin da ke hallakar da ɗan adam, kuma mutum yayi ayaga da Allah, saboda Ubangiji subhanahu wataala ya ambata cewa alkibaru, girman kai, Allah ya ce mayahina ne, duk wanda ya mun jayayya akai, Allah ce sai na kai shi ƙasa. Ya daga cikin abin da zai taimaka maka akan zuciyarka ta zama to nagartacciya, kai wajibinka ne ka nisanci abin da ke girman kai. Abu na ƙarshe, mutum ya san kanshi. Kama kanka raskwana, ni na san kaina, kai ka san kanka. Ka yi ƙoƙari matuƙa, kakka ce saufa a gaba, gobe, jibi, a bar su, wannan a hannun Ubangiji suke. La'alla za ka kai, la'alla ba za ka kai ba. Yanzu da Allah ya baka, kai ƙoƙari ka zamanto mutumin kirki. Yanzu in Allah amshi ranka, yaya alaƙa take tsakaninka da Allah? Ka tuna inda za a saka, ka tuna makomarka, ka tuna tambayoyin da za a maka. Duka wannan abun yana jiran ɗan adam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya huto cikin sahabbai yake ce musu, ya ce wallahi law ta'lamuna ma a'lam la dahiktum qalilan wa la bakaytum kaseera. Yace Allah inda kun san abin da na sani, da kun yi kuka da yawa, kun yi dariya kaɗan a rayuwarku. Manzo Allah yake cewa Allah ya nuna mini gidan wuta, ban taba ga sharri irin wannan ba. Allah ya nuna mini gidan aljanna, ban taba ga alheri irin wannan ba. Wajibin kowanne ɗaya daga cikin mu ne mu taimaka shi raskwana. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wa zinu a'malakum qabla an tuzara lakum. Kama kanka da kanka raskwana, kai ka san waye kai, ni na san waye ni. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يسر لنا في الأمور كلها. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم هون علينا مصائب الدنيا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.